Ne cewa da aka gaya mai mun ga ɗanka na wasa da tsuntsaye, sai ke ce to ai ina ma a ce wannan wasan ya shagaltar da su da su je su abokanci ɗan bida'a. Ma'ana su yi wasannin ya fi a ce su je wurin ɗan bida'a, domin za su kwaso iyali kawai a wurin shi ko? Wannan duk yadda magabata suke ba abin da muhimmanci kenan. Shi kenan dama na ce ku yi nazari inda wani abu da za a ɗan riska na tambaya kuma sai a yi. Yanzu sai a ƙara dudduba ko taronmu na gobe, tunda zai zama kamar maftun, mun ga sai ya zama an sai a yi ta tambayi irin wannan ko? Da muna da babban hall duk sai a tara ajujuwan, kaga awa ɗaya ce duk sai a yi ta gaba ɗaya. Na malam tambaya ce? To masha Allah. Ga ma jauran nan na jira jiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي، فوالذي نفسي بيده لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه.
Na'am. To wannan hadisi ne wanda yake cikin Bukhari da Muslim, yake bayani akan ƙimar sahabbai da darajar su. Annabi ya ce wanda duk ya zagi sahabi na, na rantse da wanda rai nake ga hannunsa, da ku ku sani kar ku zagi sahabi na. Haka annabi ce la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbai na, na rantse da wanda raina ke ga hannunsa, da ɗayan ku zai cire da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari, to ma balaga mudda hadihim wala nasifa, ba zai kai cikin wato mudunsu ba. Mudu shine tafi biyu haka hada da su suka ci a zamanin manzo, ko ma rabin mudun shine tafi ɗaya kenan. Wannan yana nuna maka falalar sahabbai, kimarsu da darajarsu ta fi ƙarfin ka taɓa su. Kuma ba ma taɓewa ka ce kai wa'azinka kullum akan sahabban manzo yake. Sahabban manzo ba wasa ba ne, domin matsayinsu inda ka san dutsen Uhud wajen kilomita 10 ne a Madina a shimfiɗe. Annabi ya wasafa da shi ya kwatanta ya ce a ce ya zama gwal naka ne, kaga ya fi ƙarfin a ce tiriliyan wani waye kake da shi, ko wace ce kalmar ta gaba, kwatarilon ko ni ban ma iya faɗin abin da a ce naka ne, to duka ciyar da su gaba ɗaya fi sabilillahi baka kai abin da sahabi ya ciyar na cikin hannu ba. Kaga falalar su ba karama ba ce. To tunda haka ne, me yasa ma zaka taɓa su? Ai zagin sahabi shi yasa magabata suke cewa rafizanci a Shi'a su ne rafiza masu zagin sahabbai, suke cewa kafirci ne kawai. Eh na'am. Muje.
وقال معاذ: قال لي النبي صلى الله عليه وسلم: يا معاذ، أطع كل أمير وصل خلف كل إمام ولا تسبن أحدا من أصحابي.
Yawa wannan hadisin bai inganta ba, wanda ya ce ya Mu'azu a ɗai kulla amiri, ya kai Mu'azu ka bi kowane shugaba, wa salli khalfa kulli imamin, kuma kai sallah bayan kowane shugaba, wala tasubunna ahadan min ashabi, kar ku yadda ku zagi ɗaya daga cikin sahabbaina. Wannan kaga yi ma'anar ta inganta da wasu hadisan da suke ɗauke da wannan magana ko? Na'am, biyayya ga shugaba a yi aqida ta suna wal jama'a ba a yi ma shugaba tawaye. Sannan kuma kan sallah bayan shi har sai in ya zo da abin da ya kai ga kafirci, to wannan sai a ƙyale shi. Amma in dai dan fasikancin shi ne, to yana nan akan shi, wannan baya hana bi shi sallah. Na'am.
ووضع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده على لحية عمر بن الخطاب رضي الله عنه ثم قال: يا عمر، إنا لله وإنا إليه راجعون.
Na'am.
قال عمر: قلت نعم بأبي وأمي يا رسول الله، إنا لله وإنا إليه راجعون. فما ذاك؟ قال: إن جبريل أتاني آنفا فقال: يا محمد، إنا لله وإنا إليه راجعون، إن أمتك مفتونة بعدك بقليل غير كثير. قلت: يا جبريل، أفتنة ضلال أم فتنة كفر؟ قال: كل سيكون. قلت: كيف يضلون أو يكفرون وأنا مخلف بين أظهرهم كتاب الله؟ قال: بكتاب الله يضلون، يتأوله كل قوم على ما يهوون.
ويضلون بي.
Na'am, shi ma hadisin bai inganta ba a cikin sanadinsa da matsala, amma dai ma'anarsa duka mai kyau ce, cewa manzo sallallahu ya ɗora hannunsa akan gemun Umar, sai ya ce da shi, ya Umar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lallai daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Sai Umar ya ce, qultu, na ce, na'am bi abi wa ummi ya Rasulallah, fansar babana da babata gare ka ya manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fa ma za? Shi ma ya maimaita kalma ya ce, me ya faru? Ala ya ce, inna Jibrila atani anifan, ɗazu ne Jibril ya zo ma. Fa kala ya ce, ya Muhammad, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna ummataka maftunatun ba'daka bi qalilin. Yace lalle al'ummarka za a fitine ta. Ya ne wai suke ta tashi suke tafiya ɗaliban? Kawai sai ka ga mutum ya fita ba izini ba wani haka. Dama ladabin karatu naku yake ne. Na ga shar-shar ajin naku ga ma nan shi ma fice ko can ma gaba duk ficewa ake ta haka ake karatun ya. To wasu kuma suna ta ficewa ko. To sai yake cewa ai Jibrilu ne ya zo ya ce mashi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lalle al'umma ka za a fitine su da bayanka, a bayanka al'umma ka za a fitine su da wani abu ƙarami, gaira kasirin, ba mai yawa ba. Qultu, sai da ce Jibrilu, a fitinatu dalalin am fitinatu kufrin? Fitina ta bata ce ko kuma fitina ce da za ta kai ga kafirci? Ala, sai Jibril ya ce, kullum sai ko duk za su kasance biyan fitina kafirci ridda kenan, da fitina kuma ta wato ainihin bata, wasu za su bata. Qultu, ina ce, kaifa yudilluna aw yakfurun? Ya za su batan kuma ya za su kafirta? Wa ana mukhlifun baina azhurihim kitaballah, bayan ni zan ban masu littafin Allah, a bayana zan ban masu littafi na Qur'ani, shine Qur'ani kenan. Qala bi kitabillahi yudillun, ai da littafin Allah ma za su bata. E ya ta'awwaluhu kullu qaumin ala ma yahawu, kowane mutane za su riƙa fassara shi yadda zuciyarsu take so, bisa sa ransu, ba wai abin da ya dace ba. Fa yadilluna da bihi, sai su bata da shi. Kun fahimta? Nan mun ka karanta da ku ko da wasu aqidatu abin na qaidu shi'a, ka zo ka ji tafsirin yan shi'a ko za a faɗe ta sai a ce ai ga yadda ake nufi da fassara, wacce ba za ka taɓa ji ta dace da fassara ta hankali ba ko ta ma ko ma ta ma lugha. A jawo nasi sai a ce ai abin da ake nufi Aisha ake nufi, ko sai a jawo a ce su Abubakar da su ne, duk wannan su ake haka za ka yi ta ji fasara. To shine al'ummarka za su ɓata, ga yadda za su kuma za su kafirta. Shine ya ce ba na ba masu littafin Allah ba, yi ka barin ai da shi ɗin ne ma za su riƙa fassara shi bisa son zuciyarsu, bisa yadda suke so, ba wai yadda yake daidai ba. Wannan kun ga ya faru da yawa yanzu. Kuna gani tafsiri na da ra'ayi da ake yi ba tafsiri ne da Allah ya ce yadda ya saukar da littafinsa ba, da annabi ya fassara Qur'ani ba, yadda sahabbai suka yi ba. To irin wannan kaga bata ne. Duk tawile tawile nan da zaka ji masu yi, sufaye ne, yan shi'a ne, zaka ga suna cewa su ma suna riko da Qur'ani, amma ya suka fassara Qur'ani, ya suka ɗauke shi? Wannan shine sai mu lura da kyau. Allah ya kiyaye. Na'am.
وقال الحسن: قال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل أصحابي مثل الملح في الطعام. ثم قال: هيهات ذهب ملح القوم.
Shi ma yana da matsala, yana da rauni a sanadinsa, amma ma'anar mai kyau ce. Manzo wato Alhassanul Basri, tabi'i, sahabi ne babba, ina cikin kibaru sahaba, shine yake cewa saboda akwai shi Hassan, kun ga ba za a ce rawa, dole a ce akwai sahabi tsakani ko, yanda shi tabi'i ne ba sahabi ba ne, min kibaru tabi'i nake so in ce, kun gane da kyau. To shine ya ce masalu a sahabi masalul milhi fi da'a, kwatankwacin sahabbai na kamar kwatankwacin gishiri ne a miya. In gan ba gishiri abinci ai baya daɗi ko? To haka sahabbai in babu su ba za ka san addinin ka ba, kuma ba za ka san yadda za ka bauta ma Allah ba. Sun maƙala haihata zahaba milhul qaumi, haihata haihata, ma'ana gishirin mutane ya tafi, su ne sahabbai sun ƙare kenan.
Kun gane, ji Hassan ɗin yake faɗi, shi yasa mun ga magana dai in ka san rayuwa yanzu ba za ta yi irin ta sahabbai ba. Sai dai a ta mirginawa, amma mutane na ƙwarai ai sun tafi. Na'am.
ودخل صلى الله عليه وسلم المسجد ومعه أبو بكر عن يمينه وعمر عن يساره، فقال: هكذا نبعث يوم القيامة وهكذا ندخل الجنة.
To shi ma asar ne cewa gashi nan bai yana da bai inganta ba sanadinsa ko? Wa dakhala sallallahu alaihi wasallam almasjid, wata rana manzo ya shiga masallaci, ma hu Abubakar an yaminihi wa Umar an yasari, fa qala: hakaza nub'asu yawm alqiyama. Sai ya ce wata ran da ya shiga a gefen damansa Abubakar, hagu wa Umar, sai ya ce haka nan za a tashe mu gobe kiyama tare, wa haka za na da kulul janna, haka kuma za mu shiga aljanna. To ko da wannan hadisi bai inganta ba, ai Abubakar da Umar su ne waziran manzo kuma suna tare da shi koyaushe, aka ji an ce suna tare da shi. Sannan kuma ai haka za a tashe su tare, kuma haka nan za su shiga aljanna yadda hadisin ya nuna. Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم: ما من نبي إلا وله وزيران من أهل السماء ووزيران من أهل الأرض، فأما وزيراي من أهل السماء فجبريل وميكائيل، وأما وزيراي من أهل الأرض فأبو بكر وعمر.
To shi ma dai a wannan hadisin bai inganta ba, amma dai ma'anar shi mai kyau ce. Ba wani annabi face yana da wazirai guda biyu, na ahalin ƙasa nan da kuma shine da kuma ahalin sama. Kun gane? Ba amma waziraya min ahli sama, ni wazirai na wanda suke daga ahalin sama su ne Jibrilu da Mika'il. Ai kowa ya san matsayin Jibrilu ko da Mika'ilu. Wa amma waziraya min ahli al-ardi, wazirai na na jama'ar ƙasa su ne Abubakar da Umar. Dama shi ne waziri, duk waziransa ne don suna kusa da shi suke ba shi shawara. Wannan haka yake aikace dama. Na'am. Duk wannan fa ana so ne a gaya mana falalar sahabbai, falalar khulafa wannan wanda in ta shiga cikin zuciyarka ba wanda zai zo yana taɓa su ka saurare kowaye. Mun gane da kyau. Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم: لا تستقر محبة الأربعة إلا في قلب مؤمن تقي، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي.
Wato haka nan ma ya da'ifi ne, amma ma'anan mai kyau ce. Manzo ya ce la tastaqiru mahabbatul arba'ati, soyayyar mutanen nan uku ba ta tabbata illa fi qalbin mu'minin taqi, sai a cikin zuciyar mumini mai tsoron Allah. Suwaye? Abubakar, Umar, Usman, Ali. Eh, wanda duk ji soyayya waɗannan bata tabbata ba cikin zuciyar shi, to a sa alamar tambaya kan imanin shi, domin ba ta tabbata sai a cikin zuciyar mumini mai tsoron Allah. Tunda Allah ya ce lallai a so su sahabbai, son su imani, shi yasa duk magabata suke faɗi hubbuhum imanun wa kufrun wa sanan amina wa bughduhum kufrun wa nifaq. San su alama ce ta imani, sannan kiyayyar su kuma waɗannan sahabban wannan kafirci ne ko munafunci ne. Shi yasa duk magabata sun tafi akan wannan. Eh, khulafa dole ne ka so su. Shi yasa aqidar shi a ba mummunan aqida irin ta a ce za a zage su, za a tsine masu, za a kafirta su, wanda su ne suka zo mana da addini nan. Sai mu je hadisi na gaba.
وقال صلى الله عليه وسلم: إن الله افترض عليكم حب أبي بكر وعمر وعثمان وعلي.
Ka riƙa daga sauti na baya can su ji.
نعم، افترض عليكم الصلاة والصيام والحج، ومن أبغض واحدا منهم أدخله الله النار.
Yawwa, shi ma dai dina nuna mana san waɗannan manya-manyan sahabbai ɗin. Eh, ga sunan ce Allah ya farlanta mana, Allah ya farlanta muku san Abubakar da Umar da Usman da Ali, kamar yadda ya farlanta muku sallah, azumi, hajji. Faman abghada wahidan minhum, duk wanda ya gaba da ya kiyayya ga ɗaya daga cikin su, adkhalahu Allahu annara. Alaikum assalam. Alaikum salam. Ka hal shaykh fadal ma'ana. Barakallahu fikum. Masha Allah. Mun gane? Sai ya ce adkhalahu Allahu nar, Allah zai shigar da shi aljanna. A wani diya mutum yana kiyayya ga su, wanda son su yawa zai shiga wuta nake so in ce ko adkhalahu Allahu nara, Allah zai shigar da shi wuta.
Wanda duk ya mutu yana gaba da sahabban nan manya-manya, lallai ai akwai matsala akan shi, Allah ya tsare. Waƙala.
وقال صلى الله عليه وسلم: من سب أصحابي فعليه لعنة الله ولعنة اللاعنين والملائكة والناس أجمعين.
To haka wannan ya inganta cewa wanda ya zagi sahabbai na, to la'anta Allah da ta la'anta masu la'anta da ta mala'iku da ta mutane duk ta tabbata kan shi. Allah ya tsare mu da zagin sahabbai. Sai ka kula da 'ya'yanka da 'yan uwanka su nisanci wannan mummuna aƙida. Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي فإنه يجيء قوم في آخر الزمان يسبون أصحابي فلا تصلوا عليهم ولا تصلوا معهم ولا تناكحوهم ولا تجالسوهم وإن مرضوا فلا تعودوهم.
Na'am. Nan ya wato maganar manzo ce sallallahu ko? Ashe hadisin munkar ne saboda a cikin isnadin shi akwai rawi wanda yake mai matsala, amma kalmar la tasubbu sahabi wannan ya zo cikin Bukhari. Kar ku zagi sahabbaina. Fa innahu yaji'u qauman fi akhir zaman. Ƙarshen zamani wasu mutane za su zo ya subuna sahabi, za su riƙa zagin sahabbaina. Wala tusallu alaihim, in sun mutu kar ku yi masu sallah. Wala tusallu ma'ahum, kar ku riƙa sallah tare da su, a sa maku limami dan shi'a. Wala tunakihuhum, kar ku ba su aure. Wala tujalisuhum, kar ku riƙa zama da su. Wa in maridu, in sun rashin lafiya, fala ta'uduhum, kar ku je gaida su. A to dan bid'a su magabata fa suna tsananta ba, na zafafawa kan yan bid'a. Duk inda magana magabata, malamin da ya bar duniya sama da shekara 1000 da wani abu, amma ya aka zo yanzu wata wai abin da aka fita yanzu wai magana shi ta ƙarubal adiyan a ta samu huddini. Eh, karɓi Saudiya ita tafi kowa da faɗa da yan shi'a, amma yanzu wannan shi abin na yanzu wannan Muhammad ɗin ƙoƙari yake ma ya ƙara alaƙa da Iran, a daɗa fahimtar juna, a kusanta tare da mummuna aƙida su. A gani to balle kuma sauran duniya kuma ko ina sai ka ga so ake a zo a haɗu wai ba komai kowa ya nashi. Ya za wanda ke zagin sabai ka da shi, ta ina za ku haɗu? Haka babu duk wannan abubuwan ka ɗau ka ba ɗan shi'a, me za ta zama? Ai da ita za a riƙa fita ana ɗaukar titi ana tafiya. Ka gani to sannan zama da shi na me za ka zauna da shi? Amma yanzu shi ake ta ƙoƙari duka shigo da su su zo su yi ta mutane da sunan taimako da waye. Saboda haka sai kai hattara ɗan uwa. Me mu je wakala.
وقال ابن عباس: لا تسبوا أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم فإن الله قد أمرنا بالاستغفار لهم وهو يعلم أنهم سيقتتلون.
Yawa kun ji ko? Wannan asar ne na Abdullahi dan Abbas, ya ce kar ku zagi sahabban Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lallai wato inna fa inna Allaha qad amarana bil istighfar lahum. Ai hakika Allah ya umarci mu musu istighfar. Ba jiya mun karanta ayar ba? Ko a cikin ayatul Alqur'ani cewa ai wanda suka rigaye mu ko?
والذين من بعدهم.
To in ba jin zuwa min ba duk wani baya nan wanda ya rasu daga manzo suwaye sahabbai ne. To kaga Allah ya umarni a cikin ayatul Alqur'ani, in ji Abdullahi dan Abbas, wa huwa ya'lamu annahum sayaqtatilun. Kuma Allah cikin kadarar shi da sai kadara kauniya ya san wannan rikici da ya faru tsakanin su zai faru, ba ruwanka da shi. Kuna ganewa? A zo ka ce a Mu'awiya da Aliyu sun ta faɗa sun waye kaza kaza a Aisha, ba ruwanka da rikicin sahabbai. Allah ya sani bisa sani shi na gaibi, bisa ƙudurar satin wannan rigingimu za su faru. To kai na ruwanka da su, kai ta kanka mana. Wannan Abdullahi dan Abbas ki nake faɗa. Na'am.
وقالت عائشة رضي الله عنها: أمروا بالاستغفار لأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم فسبوه.
Na'am. Aisha ita ma ta magana irin wannan, ta ce an umarce su da yin istighfari ga sahabban Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fasabbuhu, sai kuma suka riƙa zagin su. Ka ji fa, duk an umarce mu riƙa masa istighfari. Eh, me ya aya da muka karanta jiya? Mun karanta ta.
والذين جاءوا من بعدهم
Yaquluna rabbana ighfir lana ko wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Walladhina sabaquna bil iman hum sahaba. Ba sun riga mu yin imani da Allah ba? To sai kuma gashi ana zagin su. Mu je.
وقال أبو بكر الصديق رضي الله عنه: أي سماء تذلني وأي أرض تكلني؟
Ka koma kana a hankali.
أي سماء تزلني وأي أرض تكلني إذا قلت في كتاب الله ما لا أعلم.
Yawwa, wannan asar ne na shi kuma Abubakar ne Siddiq. Duk da akwai inƙiɗa'i dai, saboda tsakanin Ibrahim Taimi zuwa Siddiq ɗin akwai inƙiɗa'i, amma dai magana ce shahararriya wacce asar ne. Shi Abubakar ga abin da yake cewa: ayyu sama'in tuzilluni, wacce sama ce za ta man inuwa ne? Wa ayyu ardin tuqilluni, wacce ƙasa ce za ta ɗauke ni? Idza qultu fi kitabillahi ma la alam, na faɗa abin da ban sani ba cikin littafin Allah. Eh, baka sani ba kawai. Tambaya aka yi mai wata aya ce ko a ƙasan nan, aka tambaye shi, ya ce bai sani ba kawai. Don in ya faɗi abin da bai sani ba, to wace sama ce za ta yi mai inuwa? Ina zai shiga? Ma'ana sama ta Allah ce, ƙasa ta ce, ina za ka je ka tsere ma Allah in ya tashi kama ka? Duk masu laifi da suna tunanin ai ba za su yi ba. Ina za ka shiga ka je ka ɓoye ba na Allah ba ne ka saba mashi? Akwai duk inda ka shiga ƙasar Allah ce. In sama kai za ka tafi, ina ne inda za ke tafiya? Sama ma ba taka bace, ta Allah ce. Kuma akwai ikon shi da ƙudurar shi da buwayar shi, in ya so zai damƙe ka. To laifi ne kai ce za ka fasara Ƙur'ani ba daidai ba. In ka sani ka yi, in baka sani ba ka ja bakin ka kai shiru. Fassara Ƙur'ani da ra'ayi bai dace ba, abinda ake so a faɗi kenan. Na'am.
وقال أبو بكر الصديق رضي الله عنه: السنة حبل الله المتين، ومن تركها فقد قطع حبله من الله.
Yawwa, ya ƙara mana Abubakar cewa ita dai sunna igiya ce ta Allah mai ƙarfi, wanda duk ya riƙe ta, to wato wanda ya yanke ta kai ya ƙyale wannan sunna ɗin, faqad qata'a hablahu min Allah. Wannan fa ya yanke igiya tsakaninsa da Allah. A to da sunna ne zaka san addini, zaka bauta ma Allah. To kai ka jingine ta kamar yin tatsine kira, ba ruwansu da sunna. In an ce masa hadisi su ce Kala Kato, wai ƙato. Yanzu ka ga wani ai mummunan magana ce. Annabi ne ƙato? A ce masa annabi ya ce, sannan kuma ya ce Kala Kato. A wai su sai dai Allah kawai shine zai faɗi. Su ne yan Kala Kato ko? To shine sanda duk ka yanke sunna, ka yanke tsakaninka da Allah, dan ba za ka iya bauta mai ba, dole sai da sunna. Na'am.
قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: أصحاب الرأي أعداء السنن، أعيتهم الأحاديث أن يحفظوها وتفلتت منهم فلم يعوها، فقالوا بالرأي وضلوا وأضلوا.
To Umar dan Khattab shi ma ga asar ɗin shi, ya ce su ashabun ra'ayi, masu bin ra'ayinsu wajen bauta ma Allah da falsafar su da kaza ɗinsu, su a da'us sunna ne. Za ga suna kyama da sunonin manzo, ba sa so. In ka ɗauki sufaye, in ba yanzu ba, ba sa karanta hadisi. A da ce ana karanta Bukhari, sunan Muslim, waye, sai yanzu ne da suka gaba a sauran su. Amma da dai ta karanta maka karamomi da wasu kissoshi da wasu maganganun da in ka bi su ba sanadi ba komai, ana yi ana Allahu akbar, amma ba za a ci hadisi ba, saboda shi hadisi dole ka faɗi abin da annabi ya faɗi, ko ya maka daɗi ko bai maka ba. To sai ka ga ba sa so, ashabun ra'ayi kenan. To shine yake cewa su kam ada sunan ne, gaba ma suke da sunna. A ayarhumul ahadisu an yafazuha, hadisai sun gagare su su haddace su. Wata faltatat ko wata fallatat ne, wata fallatat minhum falam ya'uha, duk sun guje masu, sun tsere masu, sun kasa haddace su. Falam ya'uha, ba su haddace su ba. Wa qalu bir ra'ayi, sai suka riƙa fatawa da ra'ayi, wa zallu, suka bata, suka batar, wa adallu. Wannan son zuciya ne. Zaka ga mutum ya abin nan. Yanzu wani malami na ji, tsohon sarkin nan, wai na karanta littafin Ibn Qayyim, Ma'arij Salikina, wanda littafi ne na Ibn Qayyim. Ma Ibn Qayyim Ahlus sunna ne, kuma cike yake da bayani akan amradul qulub. Maimakon sai riƙa fassara shi da yadda wai sai riƙa fassara shi da fahimta irin ta sufaye. Me haɗa Ibn Qayyim da wani sufanci? Kaka sai ya ɗauko littafan sufaye karanta, a sa a rediyo mutane su ji, su san mene sufancin. Amma ya san an karanta mutane suka ji, za su yadda? Za ka zo kana karanta mutane shirme ne yanzu. To sai ya ƙi ɗauko littafi na malaman cikin malaman sunna, kuma yana fassara shi da son zuciyar shi.
Maimakon ya ƙyale shi ya dawo ya karanta littafin su, tun da shi sufi ne, a ji duk mutane su gane. A yanzu aka zo karanta mutane tatsuniyoyi su yadda hikayoyi da wasu maganganun da duk hankali ma ba zai yarda da su ba. Waye zai yarda da wannan? Allah ya sauƙaƙe. Na'am.
وقال عمر رضي الله عنه: القرآن كلام الله فلا تحرفوه إلى غيره.
Eh, haka ma Umar ya sake faɗi, ya ce shi fa Qur'ani zancen Allah ne, kada ku canza shi zuwa ga waninsa, ku riƙa ta'awili kenan, ga yadda abu yake, ku kuma ku koma ku je kuna ta faɗin abin da ba daidai ba. Na'am, haka ake fassara shi, magana ce ta Umar wannan. Mu je gaba.
وقال عمر رضي الله عنه: إن الله عز وجل لم يأمر عباده إلا بما ينفعهم ولم ينههم إلا عما يضرهم.
Yawwa, lallai Allah mabuwayi da ɗaukaka lam ya amuru ko ibadahu illa bima yanfa'uhum. Allah baya umartar bayansa sai da abin da zai amfane su. Wa lam yanhahum illa amma yadurruhum. Haka nan bai hana su wani abu sai abin da Allah ya san wannan abu cutuwa za a yi. Ko ba haka Qur'ani yake ba? Yadda ka ji an ce ku yi, to akwai amfani, ka sani ko baka sani ba. Inda aka ce ku bari, ku nisanta, akwai cutarwa, ka sani ko baka sani ba. Ko ba haka ba ne? Yanzu da aka ce kar ku sha giya, ai akwai cutarwa. Ku sha hankalinku ya gushe, ku yi ta tambele, ku yi ta hauka, ku sami ciwon hanta, ciwon koda da sauransu. Haka kuma da aka ce ainihin duk abin da ka san zai amfane ka kuyi, ka duba aure babu amfani a cikinsa, to zina fa kishiyansa. Akwai cutuwa, gashi nan cututtuka su cutar AIDS su wane ne, sannan ɗan da za a haifa a jefa cikin bala'i, bai san waye uban shi ba, babu tsatso da za a bi. Kaga wannan akwai cutarwa. Duk abin da Allah ya ce a bari, to shi yasa shine nan yake gaya mana Umar dan Khattab. Na'am.
وقال عثمان رضي الله عنه: الباطل فيما وافق النفس، وإن رأيت أن لله عز وجل فيه طاعة.
Yawwa, Usman dan Affan shi ma ga asar nashi ya ce ita fa ƙarya ita ce abin da ya dace da san zuciya. Ita ce ƙarya, san zuciyarka da ka ƙara ka bi, to wannan shine. Wa in ra'aita anna lillahi azza wa jalla fihi da'a, ko da kai kana ganin cikin wannan ƙaryar akwai da'a a ganinka, to ka ƙyale ta domin son zuciya ce ko? Fa amma man a'la wa taqa wa saba nan ba can cikin wannan ziyati ne ko? Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Haka aka ce ko? Wa sai aka ce me kuma?
Na'am.
Wa naha an-nafsa anil hawa jannata hiya al-ma'wa.
Na'am, fa
Ba kafin nan nake so, ɗaya kafin nan nake so in kawo. Yawwa, fa amma man daga wa asar hayatid dunya innal jahima hiya al-ma'wa. Kaga asar hayatid dunya shine hawa kenan. Yanzu duk wanda ya sa duniya na a gaban shi, to in ba sa ba sai akan tare, sai ya fanɗare. Zaka ci riba 10,000 halal, amma ga wata miliyan 10 ita kuma haramun. Nawa ne kai ka san haramun ce, sadda ka je ka ɗauke ta, me a wurin? Me a wurin? Ittiba'ul hawa ne, san zuciyarka ne, ka san haramun ce amma ka je ka ci. To in ko ka hana fa, wa nahan nafsa anil hawa, sai ka ɗau 10,000 ka ce ta ishe ka, tunda ita ce halallinka. Kaga ka hana zuciyarka abin da take so. Wacce miliyan 10 yau duk me ke halaka mutane ne? Yan kidnapping ɗin duk ba su san laifi suke ba, sun jahilta ne. Kashe mutane da wane ne ɗinsu da zubar da jininsu, sun jahilci haramun ne? Wallahi duk sun sani laifi suke. Kaga dukkan nan wurin ittiba'il hawa ne. To ita son zuciya ƙarya ce, kuma kai wajen wannan koda kana ganin akwai da aka kai. Wa qala Aliyun.
قال علي رضي الله عنه: الهوى يصد عن الحق.
Kun gani, son zuciya yana toshe mutum gabanin gaskiya. In dai zaka ba zama son zuciya ne, to gaskiya ko an kama ba za ka bi ta ba. Eh, ga gaskiya nan 10,000 ita ce halaka, ɗaya ka ci. Waccan ko miliyan 10 haramun ce, kakkabi, ka sani ba daidai ba ne, sai ka ga son zuciya ya toshe shi, ya ƙi ɗauka 10,000 ya tafi kan waccan. Kun ga hawa kenan. Eh, wannan dai ana maka magana, magabata suna magana akan hawa, kuma yau duk abin da ke da mutane kenan. An kaji ana ta rikici tsakanin miji da mata, tsakanin masu harkar kasuwanci yanzu, Tsakanin wa duk hawa ce ta shigo, son zuciya ne. Ya ji ya karɓa mai kaya, ya cinye kuɗi bai biya shi ba. Kotu dai in ka tafi kotuna muka ji kyasa-kyasai a yau, to hawan nafsi ne. Allah ya tsare mu. Mai Aliyu ya ƙara faɗa mana.
قال علي رضي الله عنه: الهوى عند من خالف السنة حق وإن ضربت فيه عنق.
Kun gani, son zuciya garin wanda ya saba ma sunna, to shi a wurin shi shine gaskiya. Eh, ko da za a da kiwonsa ba shi ke ta faruwa ba. Yanzu yawanci yan bid'a na abin da suke, me suke gani? Su gani suke gaskiya ne. Sa yaro ya kwana bai bacci ba yana abin nan yau da sunan maulidi. To a lokacin wa yake gani yana abin da yake yana ganin ba daidai ba ne? Eh, shi gani yake haƙƙon gaskiya. Kai da baka yi ma kai ne maƙiyin manzan Allah, haka suke cewa. Kai ba da baka maulidi, kai maƙiyin manzan Allah ne. Shi da yake shi ne masoyin manzan Allah. Amma ko manzan bai ba, Abubakar bai ba, Umar bai, duk sahabbai ba su yi ba, san kai sai ma malama ba su yi ba, dan ba bai da asali da tushe. To kaga yawan nan da suke galibin wanda suke bin hanyoyin batan nan, mabiyan su yi suke a ganin gaskiya ne. Ko ba haka suke bane? Gaskiya ne, ko da za a kashe su, su za su tsaya akan wannan, saboda zuciyarsu an riga son zuciya ya riga ya zama ya yi gaba, shine hawa kenan. Eh, shi yasa ake shedan yake son harkar bid'a fiye da harkar sabo, abubuwa na haram. Mai aikin haram ya san haram yake, da kai mai wa'azi in kai Allah ya taimake ka sai ya bari, dan dama ya san laifi yake. Amma shi kuma yin bid'a ba, shi gani yake daidai yake, kai ne baka daidai. Za ka ta mai wa'azi yana ɗaukar ka a matsayin mahaukaci, shi da yake kan daidai, ko ba haka bane? Shata da yake waƙan gangan shi, shi ya san laifi yake. Amma mai kaɗa ganga a cikin masallaci, shi laifi yake? Da su badujala yanzu da ake ana zaga da yara ana badujala titina da sunan maulidi, wannan kana jin su ɗauka suke kiɗan haramun ne? Ɗauka suke ibada suke. Shine bambancin bid'a da abin da yake na haramun. Shi mai haramun ya sani laifi yake, eh, kawai abin da yake jira ya tuba. Shi ko wancan daidai yake yi, abin da yake ƙoƙari ya ja ka kai ma kai. Allah ya tsare mu da bid'a. Shine nan ya ce ko da za a daki wuyan shi, ma'ana ko da za a sare shi ba zai bari ba kenan in ba Allah ya taimake shi ba. Na'am, Abdullahi na Abbas me ya ce?
وقال ابن عباس رضي الله عنه: لا تضربوا كتاب الله بعضه ببعض.
Yawa, wannan ai mun yi shi a baya ko? Kada ku daki Qur'ani sashe shi da sashi, ku ta fassara shi ba daidai ba, wannan ya zo ya ce a'a, wannan a'a, ba a ma Qur'ani wannan. Mu je gaba.
وجلد عمر رضي الله عنه سبيق التميمي في مساءلته
Sabiga ne Tamimi.
سبيقا التميمي في مساءلته في حروف من القرآن.
Yawa, hurufin, kun san Qur'ani yana ci an saukar da shi ala sabati a hurufin ko? Sabati a hurufin aka saukar da Qur'ani. Kamar nan da Hausa ka ce akwai Hausa Kano, Hausa Sokoto, Hausa Zazzau, Hausa ina ne, Daura da ina duk dai. Amma ko in dai Bahaushe ai zai je gane ko bai gane ya? To ita ce haka Qur'ani shi ma in kana karanta shi, tafsirin shi akwai an saukar da shi da lugha irin ta mutanen Yaman, ta Qurayshawa, ta haɗa ina ne ina ne da haka, amma duka Balarabe yana ji. To ba a ja akan wannan saɓanin. Yanzu ba za ka zo ba sakwace na magana da kai ta Hausa, sai dai a yi ma juna dariya kawai ko? Amma yana ganiya, sai dai wasa kamar yadda ake wasan wai mutumin Sokoto ne ya je Bauchi ko nan Kano ne ya zo ya ga waina, sai ke tambaya masa ta. Kun san shi ma'anar masa, wato so yake ce waina ce. Ba shi ba Kano cewa zai waina ce in zai tambaya waina ce. Shi sai zo yana masa ta, sai ba Kano yake karkasa ta. Ko yana ƙara cewa masa ta ce karkasa ta. Ku kaga bambancin me wannan bambancin lugha kenan na huruf. Shi a wurin shi kamar cewa yake nasa ta ne masa, shi kuma tambaya yake masa ita ce me waina a wurin Basakwace, sannan ce kuma ta yake cewa masa ta lissafin. To kaga irin wannan ne sai wani ya zo gaban Umar yana ta tambayoyi. Ta wannan shine Umar ya sa aka yi mashi bulala ko? Eh, ko ba shi bane hadisin? Wato Umar ya sa aka ko? Eh, wajala da aka ce Umar ya sa an masa bulala saboda yana ta wasa da Qur'ani bayan kuma duk abin daidai ne, ba wani damuwa. Na'am, bismillah.
وقال ابن مسعود رضي الله عنه: إذا سمعت الله عز وجل يقول كذا وكذا فأسق لها سمعك، فإنما هو خير تؤمر به أو شر تنهى عنه.
Yawwa, Abdullahi dan Mas'ud ne yake cewa idan ka ji Ƙur'ani ana karanta shi, Allah na cewa kaza da kaza, kaza da kaza, to fa asgi laha sama, ka daɗa saurarawa sosai, ka sa jin ka sosai, ka tsaya ka ji. Fa inna ma huwa khairun tu'maru bi, ai ta yi alheri ne ake umartarka da shi ka je kai, aw sharrun tunha anhu, ko kuma shari ne ake ƙoƙarin a hana ka. Yasa ana karatun Qur'ani ba a sauraron shi da wasa, ko da ya ce ka kai abin da zai amfane ka duniya da lahira, ko kuma bari abin da zai cuce ka duniya da lahira, shi ake gaya ma, shi ake ci alƙur'ani awamir ne wannan wahi. Eh, awamir ne cewa ku yi ku bari, shine cikin Qur'ani, yasa kafirai suke so a jingine shi. Na'am.
وقال ابن مسعود رضي الله عنه: القرآن كلام الله عز وجل، ومن قال فيه شيئا فإنما يتقوله على الله عز وجل.
Yawwa, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa shi fa Qur'ani zancen Allah ne. Man qala fihi shay'an, duk wanda ya faɗi wani abu a cikin sa wanda babu, fa inna ma yataqawwaluhu ala Allah azza wajal. To wannan ya ƙiri ƙarya jingina ma Allah kenan. Shi ne taqawul. Yasa aka gaya ma annabi ko can cikin suratu ina ne?
ولو تقول.
Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili la akhadna minhu bil yamin. Shi annabi da ya canza yadda Qur'ani yake taqawwala, ga yadda Allah ya ce, shi kuma ya faɗa ma mutane wani abu daban. Allah ya ce la akhaznahu bil yamin, da mun kama shi da dama. To annabi kaga kenan ake gaya ma wannan. To kai sai yanzu ka zo ka canza Qur'ani kamar yadda shi din da suke canzawa, ce Qur'anin bai cika ba ko a'a wanda ke hannun Fatima shine cikakke, sannan su riƙa fassara shi fassara ba daidai ba. To wannan shine shi Abdullahi dan Mas'ud yake cewa duk wanda ya haka ya ma Allah ƙarya. Eh, mu je gaba.
وقال ابن عمر رضي الله عنه: من ترك السنة كفر.
Yawwa, Umar dan Abdullahi dan Umar ya ce wanda ya bar sunna ya kafirta. Akwai cikakken hadisin inda ya zo cewa salatu safar, to na'am, salatu safari ko kuma salatul musafiri raka'atani, man khalafa sunna kafara. Sallar matafi raka'a biyu ce, wanda duk ya saba ma sunna ya kafirta. Ma'ana ba kafirci na barin musulunci ba, ya saba ma abin da yake shine daidai. Mun fahimta? Kenan ita ƙasar sunna ce, haka annabi yana tafiya ba ya cika salloli masu raka'a huɗu. To wanda ya bar su ko ya musu da su ya saba musu, to kamar ma ya kafirta, kamar da Ibn Abdulbarr ya faɗi cikin littafin shi Jami'u Bayanil Ilmi, ya faɗi waccan magana, shine cikakken hadisin. Na ji kamar an kaɗa ko? To akwai tambaya? Babu. Nan ya zama mu da za mu yi hadisi 94, yanzu mun yi 60 kenan. Saura nawa? 34. To ba mu sanya za a yi su ba. Duk dai maganar tabi'ai ne gaba, har ma ya kawo maganar sahabbai ne, sahabbai. Duk dai akan magana ne na abi sunna, abi Qur'ani, a nisanci son zuciya, abi daidai. Duk su aka tafi aka yi ta magana har ƙarshe. Karatu guda ne shi ma, ina ga bai fi shafi nawa ba, shafi ɗaya, biyu, uku, huɗu ko? Shafi huɗu ne ya rage mana daidai wa daida, bai wuce karatu ɗaya ba. Na 89, mun kai 89 ko gaba ne? Na'am, 89. Qala Sa'id ibn Jubair ko la an yashaba ibni fasikan sha'iran sunniyan ahabbu ilayya min an yashaba abidan mubtadi'a. Wato ɗana ya abokantaci wani fasiki wanda yake sha'iran sunniyan, ko da sunna shi rabi da rabi ce, ka gane, shi ya fi man alheri a habba, shi na fi so da ya je ya abokantaci mai bauta Allah amma ɗan bid'a, ga yawan ibada amma kuma da akan bid'a yake ta, ba ya da annabi ba. To ɗana ya je ya abokantaci wanda yake fasiki amma ahli sunna, wanda yake gashi nan shaɗaran da abubuwan nan shi rabi da rabi yake, to ɗana ya je abokantaci wannan ya fi man ya je abokanci wancan yana yawan ibada amma ɗan bid'a ne.
Wani da magabata suke. Da yau ko kai ba ma dan bid'a ba, sai ka ɗau ɗan naka ka kai ma arna reno. Ya ƙara kaɗan cibicici shekara 4 ya ka kai masa nani su ƙanana mashi abin da zai abin nan ko da su Ungozi da su Unwaci. Eh, haka yanzu ka gani musiba malam. Sai mai sai na 90, shi kuma na 90, wakila li Malik ibn Mighwal: ra'ayna ibnaka yal'abu bid-diyuri, faqala: habbaza in shagalarhu an suhbati mubtadi'in. Babban maliki shine wa Malik bin Mighwal, shine wato yace ra'ayna ibnaka, mu mun ga ɗan kafa yal'abu bid-diyuri, ina ta wasa da tsuntsaye. Ka san ana wasa da tsuntsaye haka, hore su a sake shi ya dawo ai waye. To irin dai wannan abin, ya ce mun ga ɗanka yana ta wasa da tsuntsaye. Kuna fahimta? Wannan da za su wani ne. Na'am. Wa alaikum.